Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka kare mu. ‘Yan uwa, muna muku barka da dare. To, ‘yan uwa musulmi, yau ma mun kawo muku wani sirri. Shi ma dai wannan sirri dai gaskiya cikin gidan nan dai gaskiya ba mu taɓa kawo shi ba. Gaskiya kamar irin wannan ɗin kenan. Mun kawo muku da dama sosai, amma da Allah ‘yan uwa a jarraba wannan shi ma a gani. Wannan in Allah ya so ya yarda wannan, in dai har mutum ya daure ya yi wannan, amma dai aiki ne, akwai aiki. Misali, amma in har ka daure kuma kana son abun, to fa wannan ba wani komai ba ne ba, za ka iya yi insha Allahu. Kuma wannan aiki in dai har ka samu ka kammala wannan aiki, to fa za a ga biyan buƙata cikin gaggawa wallahi. In dai ka buga wannan, wallahi tallahi in dai ka buga wannan aiki, to wallahi Allah, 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 kun ji na rantse muku da Allah. Wallahi ba zan yi kafara ba in dai ka buga wannan aiki, to wallahi ya tashi da yardar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan aiki dai ana yin sa ne kamar haka. Wato misali kamar yadda kuka ga wannan hatimin, to wannan hatimin yadda kuka gani a hakan ɗin nan haka ake rubuta shi. Za a samu farar takarda wanda ba zane a jikinta, wato za a rubuta wannan hatimi kamar haka, kamar yadda kuka gani haka a rubuce ɗin nan. To ga nan tsakiya an buɗe wanda ba komai a ciki ɗin nan. To wanda ake so a mallaka shi za a sa sunansa a tsakiyar nan, ko mace ko namiji, wallahi tallahi in dai kai wannan, to na rantse da Allah sai ka ga biyan buƙata da yardar Annabi Muhammadu. Insha Allahu. Sabida wallahi, wallahi, wallahi mun yi shi. Ba kokwanto akan wannan, na rantse da Allah. Kana buga wannan aikin, wallahi in Allah da ya tashi. Gaskiya tunda muke kawo wannan sirrin gaskiya ba mu taɓa kawo muku kamar wannan ɗin ba gaskiya. Wannan mun jarraba shi, mun jarraba shi, an yi shi, an yi shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma wallahi an yi. Ya tashi aiki, ya yi wallahi. Na rantse da Allah. To don haka da Allah ku jarraba shi ku gani, shine muka kawo muku shi. To amma fa ‘yan uwa da Allah kamar dai yadda muke gaya muku ne. Wato duk abin da za mu kawo muku misali a cikin gidan nan, wato muna kawo muku shi ne domin ci gaba, ko ba haka ba. Duk abin mu dai mun fi son duk abin da za a yi, wato a yi shi akan gaskiya da sauransu, ko ba haka ba. Shi ne muka kawo muku shi kamar misali ko kana da budurwa, kamar ko tana ɗan ma wasu yawo da hankali da sauransu, kuma kai tsakani da Allah kake santa, da aure kake santa, ko tana ma wani abu haka, ko ba haka ba, ko kuma ke kina da saurayi, yana yi miki, wato ma'ana kamar dai kina tunanin ko ba aurenki zai ba ko ba haka ba. To wallahi ko ba aurenki zai ba, in dai har ya shigo cikin, in dai har ya zo wajenki, kuma ke kina tsakaninki da Allah kina son sa, to wallahi in kika yi wannan aikin, na rantse da Allah, Allah ya an yi auren nan insha Allahu da yardar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai aka buga wannan aiki to wallahi shi yayi. Ko kuma mace ne, misali mata ce da mijinta, ba sa samun jituwa da shauransu tsakani da Allah ko ba haka ba. To a buga wannan aiki a ga, a buga wannan aiki dan Allah dan Annabi a sha mamaki. Na rantse da Allah. Wallahi duk abin da kike so ki mallaka da shi, wallahi, wallahi kin mallake shi. Ko kuma kai da kai da budurwarka ne, na rantse da Allah ko wulaƙanci take ma, to na rantse da Allah ka buga mata wannan aiki. Na rantse da Allah ka buga mata wannan aiki ka gani. Kana buga wannan aiki, wallahi tallahi Allah ya ka kira mu a waya, wallahi ka ba mu labari ka ce gaskiya wannan aiki, wannan sirri da kuka bayar Allah ya albarka, wallahi tallahi. To shi wannan sirri dai kamar yadda ake sa kamar haka, wato misali ƙoyi ake samu, ƙoyi ko na kaza ko na zabuwa, ƙoyi dai haka, kowa ya san ƙoyi, to shi ake samu. Sai a fasa shi, sai a jijjiga shi. In aka jijjiga shi, wato shi zai zama kaman shi ne tawadar. Misali da shi ake rubutun. Duk wannan rubutun da kuka gani, to da shi ake yi. Da ƙoyi ake, ka samu farar takarda. In ka samu farar takarda, sai ka rubuta duk wannan abubuwan da kake gani su aka rubuta a jiki. Farar takarda wanda ba zane a jikinta.
Sai ka rubuta. In ka rubuta wannan abun gana a tsakiya babu komai a ciki, to sai ka sa sunan ko sunansa ko kuma sunanta. Eh, sai ka sa a tsakiya. To misali yadda ake yin abun, misali ƙarfe 12 ake fara aikin, 12 na dare. Eh, 12 na dare ake, 12 na dare ake fara aikin. In ka fara aikin za ka yi shi ne 4,420 ake yin sa. Eh, insha Allahu in aka yi wannan aiki, to wallahu galibun ne ala amrihi, wallahu galibun ala amrihi, 4,414 ake yi. Eh, in aka yi shi, in aka yi yau aka yi gobe, misali in aka kaman kwana 3 ana yi, in kuma ana so ya yi ƙarfi sosai to a yi sati ɗaya ana yi. Eh, to daga ka kammala, wato misali wannan takardar ita za ka yi ta ajiyewa a gabanka, ita ka yi ta ajiyewa a gabanka, kullum da ita za ka na yi, kullum da ita za ka na yi. Duk ranar da ka kammala, duk ranar da ka kammala, to sai ka yi laya da ita, sai a je a binne a gindin randa. Eh, kai wannan layar da ita ka ta sawa a gabanka, yau in ka yi gobe ma haka, yau in ka yi gobe haka, to shi za ka yi. Eh, insha Allahu wannan in dai ka yi wannan, to insha Allahu an gama in Allah ya so ya yarda. Allah ya hige mana gaba, da fatan dai an fahimci bayanin namu. To Allah ya hige mana gaba, mun bar ku lafiya. Mu huta lafiya.